Matar ɗan ƙauye kashi na shida. Zainabu tana kuka tana faɗin, "Wayo Allah, Gadanga, mun shiga uku, ka zo sun kashe mana inna." Ya miƙe tsaye da sauri ya fusace ce ta ƙarfi, "Wacce innar suka kashe?" Ta ce, "Inna kullu mana, innar ka Gadanga." "Suwa suka kashe mai inna? Me suka yi mata? Me ta musu?" Zainabu cikin kuka ta ce, "Yaran Amadi ne wasu suka zo ɗaukar fansa. Wayo Gadanga, inna ta mutu ta bar mu." Wayo abu 10:20 Gadanga ya shiga tashin hankali domin bai san ya faɗi ba ma ashe su maye. A daidai lokacin da ya faɗi, Mudi ya shigo ɗakin da sauri don ya kawo masa labarin waɗanda suka kidnapping ɗin Kalisa sun yi waya suna buƙatar maƙudan kuɗaɗe. Sai farkawa ya gan shi a jikin Mudi, fuskarsa a jiƙe da ruwa da alamar ruwa aka shafa masa. Ya ja doguwar ajiyar zuciya wanda ya sai da ya ji ƙirjinsa ya motsa, ya ji wani nauyi da idonsa ya da gidan ya buɗe idanuwa ya tashi zaune, sai da ya ɗau mintuna ya dawo hayyacinsa. Ashe Momi Laila da Alhaji su ma suna ɗakin kusa da shi. Da sauri Alhajin ya janyo shi jikinsa yana faɗin, "Sannu Aliyu, ka farfaɗo? Sannu, me ya faru da kai ne?" Hajiya Laila ma ta hau an tayo masa tambayoyi. "Aliyu, me aka yi maka har ka faɗi ka suma?" Gaban Gadangane ya faɗi suma? Ashe suma ya ma. Kalaman Zainabu ya da masa. "Wayo Gadanga, sun kashe mana inna." Wasu hawaye ne masu ƙona suka zubo masa. Lallai in har da gaske ne abin da Zainabu ta faɗa, to za a yi tashin hankali kuwa, dan ba zai bar wanda ya kashe masa inna da rai ba. Kakar da bai da kamarta, wacce ta maye masa gurbin iyaye, bai san maraici ba, bai san wahala ba, ita ce komin shi tun yarinta. Ta yi aikatau saboda ta ga ya ci ya sha ya sa sutura mai kyau. Ita ce surfan wankau da saide-saide na kayan miya ɗanye da bushashe da kuma sai da itace. Sai da ya girma ta rage yin wahala. Tabbas za a yi tashin hankali a ƙauyen Murna. Hankalinsa ya dugunzuma, ransa ya ɓaci, idonsa suka yi jazir, kwanjinsa suka tashi suka murɗe, kumatunsa ya hau rawa, leɓensa ya hau motsi, duk cikin ɓacin rai ne. Daɗi ya dafa shi yana rarrashinsa dan ya fara fahimtar wani abin a tattare da shi, ya san akwai matsala babba. Gadanga ya ja wata sanyayyar rajiyar zuciya yana hawa ya ce, "Daɗi, sun cuce ni, sun min illa, sun kuma yi min gibi a rayuwata." Ya fashe da kuka mai tsimarai. Daɗi a kiɗime ya hau tambayarsa, "Su waye? Me suka yi maka Aliyu?" "Sun kashe mai inna, yanzu aka bugo aka gaya min, wallahi ba zan bar su ba." Zumbur Daɗi ya miƙe tsaye dafe kai yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mami ma riƙe cewa ta yi har da hawayenta hannunta aka tana faɗin, "La haula wala quwwata illa billahi alayhi azim." Mudi ma hannu ya saka aka yana faɗin, "Wayo Allah, ina ta mutu? Su waye suka kashe ta? Me tai musu?" Aliyu ya hau kuka yana ba su labarin da Zainabu ta bashi. Wai ɗaukar fansa suka zo yi, shine suka kashe masa inna. Daɗi ya ce, "Amma ko su waye sai mun ɗau mataki akan su, maza shirya mu je ƙauyen." Ba wani shiri da Gadanga zai iya yi sai miƙewa kawai ya yi waje suka mara masa baya. Allah sarki Daɗi ya mance damuwar ma da yake ciki na rashin ɗiyarsa, wanda a halin yanzu ma waya suka yi taiwa kan cewar in bai ba su miliyan 50 ba to za su kashe masa ya. Dukansu suka ɗauki hanyar tafiya har da Mudi da Ilu a mota ɗaya ban da Momi, don ita zuciya ta karye take, ba za ta iya zuwa da gaggawar innar ba. Gashi dama ba lafiya ce ta ishe ta ba, don da aka rasa Kalisa take fama da rashin lafiya. To ko da suka isa ƙauyen ba a kai ta ba, shi ake jira, amma an haɗa ta. Sosai 'yan ƙauyen suka shiga tashin hankali, an cika ƙofar gidan inna makil, kowa ya jigun jigum. Gefe guda yaran Gadangane suna ta kuka, mata suna ta shiga gidan. Iya kula mahaifiyar Alhaji, makwabciyar inna, tamkar yar uwarta take kuka da shaɓane har ta gaji da yi. Ita da abin ya faru hakan idonta ta fi kowa shiga tashin hankali, kuka kawai take tana kiran sunan Allah. Mutane suka mimmiƙe ganin isuwar motar Alhaji, aka ta ba su guri. Mudi na riƙe da hannu Gadanga wanda ke zub da hawaye, duk da cike yake da jarumta amma ya kasa tsaye da hawayen. Ashe dai da gaske ne innar tasa ta mutu kenan. Ya daɗe tsaya kan gawar inna yana kuka, ana hana shi don ba ta buƙatar kukansa sai addu'arsa. Zainabu na can ƙwarya tana jiyo sautin kukan Gadanga, ita ma kukan take sosai, gwaggonta na kusa da ita. Kowa dai to ajibi yake. Sai dai aka sallace ta aka tafi kai ta gidanta na gaskiya. Gadanga ya matuƙar jarumta da aka je makabarta don kukansa ɗaukewa ya. Shi ya riƙe kafafunta aka shigar ta kabari, sun yi mata addu'o'i sosai. Sai da aka dawo gida suna zazzaune akan tabarmi suna karɓar gaisuwa ne ya ji hawaye ya dawo masa. Ya tuno inna da take masa kirari in ya dawo daga farauta ko gangi. Gadanga kusar yaƙi, in ba su yi su ba da guri. Ga zaki ya faso, ka gagar ka sha kansu na inna, ali gadan gajan zaki, sha gwagwarmaya dodon maza. Caucaucau inna, Allah dai biya. Abin da yake ce mata kenan a lokacin in tana masa waɗannan daɗaɗen kirarin, bai san suna masa daɗi ba sai a yau da suke ta amsa kowa a kunnensa. Shikenan ya rasa mai faranta masa kenan, yanzu wa zai ranga masa kirarin nan masu daɗi? Ya rasa kakarsa masoyiyarsa mai bashi shawari mai tausarsa a koda yaushe, yanzu ya zai da rayuwarsa? Ya so ya keɓe da yaransa don jin mafita amma ba dama. Gun a cike yake dam da al'umma, har da na maƙwabtaka da ƙauyen sun ji labari sun zazzo.
Ashe Alhaji ya yi wa 'yan sanda waya a ranar sadakar uku, sai ga su motoci biyu suka shammata a ƙauyen su Amadi, aka damƙo yaran Amadin, har Amadin da bai da isasshiyar lafiya, tunda shi ya tura su su kashe Ali Gadanga, su kuma suka kashe masa innar. Mutane na kallon su ana musu tofin alatsi ne. Aka yi birni da su don miƙa su a hannun hukuma a yi musu hukunci daidai da abin da suka yi. Dadi ya san in ba hakan ya ba to tabbas za a yi barna. Ya san Gadanga zai iya komai, shi kuma baya son a zo a yi da na sanin barna, gara ya sa hukuma a ciki, kada a zo a yi inna ragas. Gadanga ya ji daɗin hakan matuƙa gaya. A ta wani ɓangaren ya ɗan samu salama, amma kam cuta an gama cutarsa, ba zai taɓa daina kukan rashin inna ba. To ranar sadakar uku Alhaji ya tara yaran Gadanga ya masa nasiha akan su daina yin gange, su zauna a gidajensu su kama sana'a, ya fi musu mutunci. Ya kuma ce su bar maganar, kada su tayar, dan za su girbi abin da suka shuka wanda suka aikata hakan. Ya ce kada su tada abin ko bayan nan. Yana shirin yi musu sallama ya koma birni aka bugo masa waya da bakuwar namba. Waɗanda suka ɗauke masa Kalisar ne, ba nambar da suka kira shi kwanaki ba ce da suka buƙaci kuɗi, sun rufe ta, wannan ita salace. Da kakkausar murya suke masa wani da tuni kan cewa in har bai turo kuɗin da sati guda ba to kada ya ƙara tunanin yana da 'ya a duniya, za su sheƙe ta. Suka saka masa muryar Kalisa tana kuka. A gigice hau kiran sunanta, "Kalisat, Kalisat." Ta ce, "Daddy, don Allah ka turo musu kuɗin ko sa sake ni, wallahi za su kashe ni, yau ma sun kashe wasu, a wahalce nake Daddy." Ƙit suka katse ta. Jin ya daina jin 'yar tasa, sai muryar namiji ya ce yana faɗin, "Yaushe za ka kawo mana kuɗin?" Daddy ya ce, "A gobe kawai in kun faɗi inda zan kawo muku." Gadangane da azama ya warshe wayar a hannun Alhajin don ya ji kwame ransa a ɓace, ya faɗin, "Wai ku suwa ne marasa mutunci?" Aka sheƙe da muguwar dariya aka ce masa, "'Yan garkuwa ne waɗanda ba su son raini, ka iya bakinka, don in aka yi mana shishigi za mu kashe ta, ku daina jin ma." Jikin Gadanga ya hautsi ma, "Me taimako? Kada ku kashe ta, ko nawa ne za a baku?" "Miliyan 50 kawai muke so, babu yawa, mun san akwai su kuma za mu samu." Toto za a baku, a ina za a kawo muku?" "Za mu faɗa muku gurin da kuma sharaɗai masu tsanani, don in har kuka karya su to ba ku ba yarku." Gadanga ya ce, "Waɗannan sharaɗai ne za mu bi?" Ɗif ya ci sun kashe wayar. Yan rainin wayo na ƙarshe, sun kuma iya yawo da hankali. Gadanga ya ta faɗin, "Hello, hello." Da ya ji shiru ya duba ya ga ashe sun kashe, sai ya miƙa Alhaji wayar a sanye yana hawaye. Alhaji ya karɓi wayar ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, "Kada ka damu Aliyu, haka Allah ya ƙaddaro mana, jarabta ce. Abin da ya fi kawai mu bi su a hankali har Allah ya kawo ranar da za su ba mu ita. Zan kuma tanadi kuɗin nasu, zan kuma tanadi kuɗin da suka buƙata don jiran kiransu. To amma Alhaji, ka sanar da hukuma a duk lokacin da suka baka, kada a yi abu a ɓoye, a tabbatar an kama su." Murmushi kawai Alhajin ya bai gara cewa komai ba, suka sallama ya tafi. Ko mahaifiyarsa bai gaya halin da ake ciki ba, kada hankalinta ya tashi tunda tana cikin alhinin inna. Gadanga abin ne ya haɗar masa, amma har ga Allah ya so ya bi Alhaji ai komai yana nan, domin a shirye yake da ya gaba da gaba da 'yan garkuwan nan. Tunanin Kalisa da ya ringa yi yana tausayinta, don ya san ta fita a hayyacinta yanzu, kuma kamar horo suka yi mata, hakan zai sa ta rage wasu halayyar ta marasa kyau. Ya kamata a ce ya bi Alhaji domin ya taimaka da wani abin. To ta wace hanya Gadanga? Kai ba hukuma ba, cewar fans. To dai ya kudurta a ransa ana sadakar bakwai zai koma birni cikin shirin ko ta kwana, don dole zai je ceton Kalisat. Shi ya kamata ya kai musu kuɗin don ya isar da ƙudurinsa a kansu. Ana gobe sadakar bakwai inna, Malam Bafale, wani dan uwan innar da suke yan maza zar daga Nijar, ya zo suka keɓe shi da kawun Zainabu a gidan Iya Zulai, suka tattauna akan ɗaurin auren da suke da shirin yi da safe in an yi addu'ar bakwai. Suna son a ɗaura auren Gadanga da Zainabu, wanda ko Gadangan bai san bikin da ake yi ba. Suka gama shirya komai, Iya Kula ce ta bada kuɗi 50,000 da ɗanta ya bata kafin ya tafi a matsayin sadakin Gadanga, dan ta ce ƙudurin inna kenan kuma tana so a cika. Ya ta gode mata ku ta ce, "Ai ba komai, Gadanga ma nawa ne, balle yanzu riƙonsa na hannun ɗana, ai ya zama jika na." Kawun Zainabun ya ce su sanarwa Gadangan da zarar an ɗaura aure ya ɗauke ta kawai tafi da ita birni. Washe gari ko ana yin addu'ar bakwai aka hau ɗaurin aure tun mutane ba su watse ba. Dama a daren Bafala ya je ya siyo goro da alawa. Gadanga ya sha mamaki na jin a ɗaura masa aure ba tare da ya sani ba. Ya rasa bakin magana, ya shiru, kansa ya ɗaure, ya ma rasa me zai ce. Ya shiga wani yanayi, shin farin ciki zai ko baƙin ciki? Yana ji yana gani aka ɗaura masa aure akan sadaki ₦50,000, lakadan ba ajalan ba. Tabɗija, ga dai alhini da yake ciki na rashin innarsa, ga kuma farin ciki na samun Zainabinsa. Aka ta taya shi murna ko ana masa Allah ya sanya alkai da kuma gaisuwar mutuwa. Da wani ɓangaren ya washe baki yana amsawa, ta wani ɓangaren kuma ya amsa musu rai ba fara'a. Jinsa yake wani iri, wayo ya zama ango, angon ma ga wacce yake so. Sai da aka watsa yawa farin ciki, wai Zainabu ta zama matarsa. To yanzu ya kenan zai yi? Bai da kuɗaɗen da zai mata hidimar aure, gashi gidan innar babu wani kyakkyawan gyara balle ya aje ta a ciki.
Yana zaune shi kaɗai a cikin gidan yana tunanin inna, yana cikin kaɗaicinta, ya san rashin ta ne yasa aka shawarar yi masa aure don su faranta masa. Bafala ya shigo shi da Iya Kulu. Iya ta zauna a kusa da shi, haka shi ma Bafalan zaman yayi yana ce masa, "Gadanga, kukan me kake ka zauna kana hawaye kamar ƙaramin yaro?" Bai ma san hawayen na zuba ba sai da Bafala ya faɗa yayi saurin saka hannu ya fara goge hawaye yana ƙirƙiro murmushin dole. Iya Kulu ta gyara zama ta ce, "Allah dai ya sa ba karambanin da muka yi maka na aure ba, babu shawara ne ya bakanta maka rai har kake zub da hawaye." Gadanga ya ce, "A'a ba dai iya, kada ki wannan tunanin, san ban ji haushin ku ba. Komai kuka yi a kaina daidai ne, ba za ku taɓa yin abin da zai cutar ni ba, kuma fa iyaye ne a gona. Ko ba na son Zainabu ba zan ji haushin ku ba, balle ina son ta. Godiya ma ya kamata ne muku dan na san manufar ku don ku faranta min ne, kana kun hutar ni a nan gaba." Mafala ya ce, "Wannan haka yake Gadanga, na san ka da hankali da bin na gaba da kai. Kaga wannan tsohuwar, ka gode mata, ita ce ta kawo wannan shawarar mai kyau ta kuma ba da sadakin da aka baiwa Zainabu na aurenka. Mun kuma yi hakan ne saboda mu maye maka zuciya da farin ciki, dan mun san zuciyarka na cike da baƙin ciki da alhinin rashin kakarka." Iya Kula ta shafe da cewar, "Gadanga, ina so ka ɗauke ni tamkar yadda inna take a gunka. Ba na so ka bar ƙauyen nan kwata-kwata. Ina so in ka tafi ka ringa waigo mu. Na san in ba Zainabin aka baka hakan ba, in har kai aure a birni bai zama lalle mu ringa ganin ka akan kari ba. Yanzu kuwa na san ko ka tafi da Zainabu to dole wata ran zaka ringa zuwar mana." Gadanga ya murmushi ce, "To ai iya, ba zan tafi da Zainabu yanzu ba, sai dai nan gaba in na sama mata matsuguni tukunna a can." Iya Kula ta ce, "Akan me? A a a a, ka tafi da matarka kawai, dan na san ba za ka rasa ɗakuna a gidan Alhaji ba." Akwai guduri a ran Gadanga, shi yasa yake so ya zalla tafiya da Zainabu, dan so yake gina kansa ya kuma sami gidan kansa ba kare da ba. Gashi in ya koma yanzu yana so ya shirya fita artaba da yan garkuwa. Duk da su Iya Kulu suka so ya tafi da Zainabu birni, Gadanga ya ki, ya musu dabaru kan cewa sai wani zuwan in yayi zai je ya mata shirye-shirye ne. Sannan ne suka haƙura suka bar shi, amma fa sun tausaya masa don har ya faɗa. A daren ya ziyarci amaryarsa Zainabu, wacce tun da ta ji an ɗaura masa aure take cikin farin ciki. Ɗokinta kawai angonta ya zo ta gan shi. Aiko dai da ya zo ɗin tamkar ta rungume shi ta ringa ji. Gashi dai kunyarsa take ji, gashi kuma babu fuska gun Gadangan. Baya bawa fallasa tunda inna ta rasu ma ba su keɓe ba. Ta san yana cikin alheri, shi yasa ta yi masa uzuri. Ta kuma tausaya masa sosai ganin ya rame. Ba su yi wani hira arziki ba kamar yadda suka saba in ya zo. Ita ta fara yi masa maganar tafiyar ma. "Yaushe za ka koma birni?" Ya jim kana ce, "Gobe in Allah ya yarda." Kamar ta ce masa amma dai tare za mu tafi ko, sai ta kasa, amma ta yi addu'ar cikin ranta Allah ya sa ya ce mata haka. Kashi ranta ya baƙi da ta ji saɓanin haka. "Ki kama kanki, bana so ki ringa fita ko ina. In fitar ta zama dole ki kira ni a waya ki gaya min, tunda yanzu kin zama matar aure. Dole ki kiyaye. In na tafi ba zan daɗe ba, zan dawo in tafi da ke." Ta gyaɗa kai kawai. Ya kawo 10,000 ya bata. Dama Alhaji ya bashi kuɗi kafin ya tafi, ya kuma samu kuɗin sadaka sosai. Ta yi godiya kamar ta fashe da kuka, suka rabu cikin shauƙin juna. Ya so ya tafi da ita amma ba dama, sai ya shiri. Gashi yana jin wani abu tare da ita. Ita ma ta shiga shauƙin da bata taɓa ji a kansa ba. Mijinta zai nisa da ita. Ilu ne ya zo ɗaukar sa tun safe, ya sallama da kowa ya tafi. Sun gaisa da Ilu da yake ganin girman Gadanga yanzu. Ilu akwai surutu, ya ta zaine Gadanga halin da ake ciki na labarin Khalisat. A yau akai za a kai musu makudan kuɗaɗen da daddare, cewar Ilu. Gadanga ya ce, "Waye zai kai?" Ilu ya ce, "Kuɗin suna hannun Sufeta Musa, jami'in nan dan tsamarmari mai kama da kolawa. Sun ce kada a faɗa jami'an tsaro, in ku aka taho da hukuma to za a rasa Khalisat." Gadanga ya ce, "In ka san gidan Sufeta Musan ka kai ni can, ni zan karɓi kuɗin da kai musu, amma kada ka gaya kowa na dawo. Akwai abin da nake so na cimma, ka riƙe wannan alƙawarin." Ili ya hau gyaɗa kansa. To an gama, ranka ya daɗe. Ili na shakkar Gadanga yanzu dan ya ga baya son wargi, ya kuma ga yadda Gadanga ya maganin uwar gidansu Kalisar a gaban su ya kuma zauna lafiya, shi yasa yanzu suke shakkar sa. To ko da suka shigo Kano, kai tsaye gidan Inspector Musa ya kashe. Da ya sada shi da Inspector Musa nan ya tashi ya bar sa. Ko da suka keɓe, Gadanga ya bayyana masa ƙudurinsa na son ya bashi kuɗin, yana da shirinsa a kansu, zai kuma karɓo Kalisa cikin kwanciyar hankali. Yanayin Gadanga ne ya gamsar da Inspector, amma ya tambaye shi cewar, "Amma baka ga zaka iya fuskantar matsala ko ka taki wani abin ne?" Gadanga ya ce, "Na yi shiri na tsab daga ƙauyenmu, na sha maganin bindiga da wuƙa, babu abin da suka isa su min. A shirye nake nan da kara da 'yan Boko Haram ma. Kada ka ji komai Inspector, sai na danko maka duk wanda ya shigo hannuna a ranar cikinsu." Inspector ƙara ya Gadanga kallo yana gyaɗa kai don ya ga ƙirar ƙarfi a tare da shi, ga kamannin 'yan maza ma tare da shi. To amma duk da haka sai ya bashi tsaron sirri, ba zai bari ya je shi kaɗai ba saboda gudun ta ɓaci. Ana Gadanga bai rintsa ba, yana kan dadduma yana ta yin nafilfili yana addu'a akan Allah ya ɗora sa kan waɗannan magan mutanen da zai tunkara. Da yake sun yi da su cikin dare ƙarfe 2 su haɗu a wata mahaɗa daban wanda babu gine-gine a ariyar, kuma dai dajika ne a gurin. Ta wayar inspector suke communicating saboda ya ɓoye matsayinsa na ma'aikaci, ya ce musu shi ƙanin mahaifin yarinyar ne, don su kafa dokar kada a sake a sanarwa jami'an tsaro, in har suna son yarsu ta dole ta abu dokar su, yarsu to dole ne a bi dokar su. Bai na nufin ya je da kowa, Amma Gadanga ya karya masa ƙuduri, ya ce lallai shi zai je musu da kuɗin ya karɓo Kalisa saboda wata manufarsa, kuma ya ce kada ya gaya Alhaji dan ba zai bar shi ba. Inspector Musa ya gargaɗe shi akan ya kiyaye in ya je gare su, ya bi dokarsu da ƙa'idojin da za su kafa masa kafin su haɗu. Inspector ya bashi wayarsa don ya san za su kira shi. Tare suka tafi mahaɗar, ya ajiye shi tare da bashi jakar kuɗaɗen, shi kuma ya ɓuya a wata maɓuya. Ya karɓi wayar Gadanga saboda ko zai ji wani abin daga gare shi. Gadanga ya fi minti 10 a tsaye a cikin duhun daren kan wani dutse. Ya ɗauko wayar inspector da ke aljihunsa ya duba, ya ga 2:15 na dare. Sosai sun yi targeting ɗin komai shi da inspector kan cewa zai taimaka musu da kawo hari gare su na harbi in ya ji wata hatsaniyar. Yana nan tsaye ya ji wayar ta ɗau ƙurari, ya ɗauka tare da kara a kunne. "Da fatan ka zo gurin da muka ce maka, kuma da fatan kai kaɗai ka zo." Gadanga ya ce, "Na zo tun ɗazun kuma ni kaɗai na zo." "To ka jira mana nan tafi." Aka datse wayar, ba ma su ji cewar akwai sauyin murya ba. Su dai kawai ɗaukinsu su karɓi wannan kuɗi. Ko ɗar Gadanga bai ji a ransa ba, ya daɗa gyara tsayuwa don jira yanda a shiryensa yake. Daga nesa ya ga haske ya dun faro shi na mota, ya hau addu'a cikin ransa. Dan nesa kaɗan suka tsaye da motar, suka buɗe suka nufo shi. Su biyu ne jal, maza ne. Ɗaya yawa Kalisa kyakkyawar riƙon da ba za ta kubce ba, ko motsi ta kasa yi a hannunsa, ƙaƙƙarfa ne na gaske, amma bai kai ga Danga kwanji ba. Ɗayan kuma baya yake take musu, dama shi ke bugo wayar. Sokancin da suka yi da basu taho da makami ko bindiga ba, ƙananan yanki da dafin ne shi. Wanda yake riƙe da Kalisa ya duba ɗan uwan nasa ya ce, "Maza je kai baka kuɗin, in ya so mu bashi ita." Gadanga ya gyara tsayuwa tare da ajiye kuɗin a ƙasa. Mutumin na zuwa ya duka zai ɗauki kuɗin kenan, ya ji muguwar shaƙa a wuyansa. Sai daga Gadanga ya kai shi ƙasa ya buga masa hannunsa aka take mutumin ya faɗi sumamme. Wanda ke riƙe da Kalisa dai har zuka ya shaƙe wuyan Kalisa, ta hau kakari, ya hau mata naushi a ciki, ta kurma wani wahalallen ihu can ƙasa don wahala. Gadanga ya hau faɗin, "Dakata, kada ka kashe ta, da ni ya kamata ka fafata ba da ita ba. Gara na kashe ta, gara na kashe ta tunda baka son 'yar uwarka. Gashi kafan shirin dan uwana a nata, zan kashe ta kuma na tafi da kuɗin, kuma kai ma ba zan barka ba." Gadanga ya ce, "Kai ƙaramin ɗan iska, matsoracin maza, ka bar ta zo gare ni in ba tsoro ba." Kofulaye ya wurgi da Kalisar gefe yayo kan gadan, ya wurgi da Kalisar gefe yayo kan gadangan. Ji kake kom, Kalisa ta faɗa kan wani dutse mai tsini, take goshinta ya bugu ya fashe, ya hau zub da jini. Haka cikinta ma ya bugu, nan take abin da ke cikinta ya burge, ta hau zubar da jini, jini ya hau kwarara yana fitowa ta gabanta. Ta fita hayyacinta, amma ihun da ta saki kafin ta kai ƙasa ya kai kunnen Inspector Musa. Take ya fito daga maɓoya ya nufi gunsu Gadanga. Yana zuwa ya ga suna artabu, sai taskalan ɗan Bidda suke. Gadanga na kai masa naushi, shi ma mutumin yana kai wa Gadanga, shi kuma Gadanga na kaucewa. Faɗa dai tamkar a Indiyawa. Faɗa dai tamkar a Indiya, wato faɗan gidan bos. Inspector ko ya saki harbi, take mutumin ya gigice ya tsorata ainu, ya ari ta kare ya nausa cikin daji. Gadanga bai bi shi ba, ya nufa gun Kalisar da sauri, tsoronsa kada ta mutu. Take ya hau girgiza ta, ya tsorata ganin jini a ƙasanta yana zuba. Ya hau cewa inspector, "Wayo inspector, ta mutu, kaga bata motsi, ya zami?" Inspector ya taɓa ta, ya duba ta sosai, ya ce, "Da ranta, bata mutu ba. Sata mota mu ce da ita asibitin da suke da fayil a can." Gadanga ya ce, "To amma ka yi ƙoƙarin ɗaukar motar mutanen nan, ga ta can, ka saka wancan a tafi da shi asibitin, da alama su maye, kaga in ya farfaɗo sai a bincike a kansu." Inspector ya ɗauko jakar kuɗaɗen ya saka a motar mutanen, ya kuma janyo mutumin nan da ke some a ƙasa ya sa shi cikin motar tasu, wanda ya ji dukan maza ya some ɗin. Gadanga motar da suka zo ta inspector ya saka Kalisa a ciki ya ja ya nufi SNS Special Hospital da yake ya jejje sau uku duba Hajiya Laida da ta taɓa kwanciya. Ya san hanyar, ya san kuma yadda za a iya kai su, kuma ya yi ƙoƙari da ya kai kansa cikin dare bai batan ba. Shi ma inspector biyo bayan sai. To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu da mu ɗora daga inda muka tsaya. Mu ji za ta kaya. Bisalam, mun gode.